So ina kira gare su, zaɓe mai zuwa 11 ga watan uku mai shigo wannan, ina roƙonsu, akwai bambanci ƙwarai tsakanin ɗan takarar APC Dikko Raɗa da sauran 'yan takarar. Duk mutum in yana tsoron Allah, ya san gaskiya, ya san me yake yi, ya san ba ɗaya suke ba, ya san ɗan takarar APC Dr. Dikko Umar Raɗa ya fi waɗannan mutanen cancanta a ko menene, a ilimin boko da na addini, a cancanta da kamala da duk abin da ake zato. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah. To, abinda za mu ce, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tsakaninmu da Ubangijinmu sai godiya. Ya yi mana abin da ba mu zata ba, ba mu zaton za mu kai ga haka ba, amma Allah maɗaukakin sarki ya kai mu. Na farko dai, zaɓen da aka yi ya bani sha'awa ƙwarai, domin ina zaɓe tun lokacin Shagari. Na san yadda ake gudanar da zaɓe. Ban taɓa ga zaɓe ba a Najeriya wanda ya tsafta, ya yi tsari irin wannan. Na ga abin sha'awa, na ga abin ban mamaki ƙwarai da gaske. Lokaci guda mutane sun waye, za ka je wurin zaɓe ga 'yan masu zaɓe suna hira su ya su, saɓanin yadda da ba faɗa ake, ana banga, ana abubuwa da marasa kyau. Amma za ka ga ga ejen da na sauran jam'iyyu suna mu'amala da juna, suna gaisawa da juna, suna hira da juna. Abu na biyu, a duk yadda aka yi ƙarancin masu fitowa jefa ƙuri'a a ƙasar nan, Katsina abin ya ban mamaki. Idan ka auna ƙuri'ar ɗan takarar shugaban ƙasa Tinubu da Atiku da Kwankwaso, za ka ga kusan mun doshi miliyan 1. Kenan Katsina har yanzu muna nan da mutane da kuma rijista ba ta ƙarya ba, saɓanin yadda wasu wurare suke. Kenan duk wanda zai shugabanci a ƙasar nan akwai buƙatar ya samu haɗin kan mutanen Katsina saboda irin wannan gagarumar ƙuri'a da suke da ita. Abu na uku, ni in ga an ba da kuɗi yadda nake gani, na saba nake gani zaɓe, wannan ban gani ba. Ana bani labari ana raba kaya wurin zaɓe, ni ban ga kala ɗaya ba. So kaga wannan mutane sun fito sun yi zaɓe ba don an ba su wani abu ba. Abu na huɗu, wannan zaɓen da aka fiddo mana mutunci, musamman mu musulmi, domin fidda mutunci ne. Har yanzu abin da mutanen nan suke gani, su sun fi mu yawa a Najeriya, abin da suka ga dama shi za su. Shi ya sanya ƙungiyar CAN ta rubuta a rubuce, ga takarda nan, duk kiristan Najeriya kar ya zaɓi Muslim Muslim ticket. Sun baza, sun kai coci-coci, sun faɗi a cocinansu. To, ɗan takararsu ya fito guda ɗaya kirista, amma mu 'yan takararmu ga shi Tinubu musulmi, Atiku musulmi, Kwankwaso musulmi. Kaga sun raba mana ƙuri'un, amma su can duka sun haɗe. Amma duk da haɗe wannan, yau Muslim Muslim ticket ya cinye gagarumin rinjaye, kusan ƙuri'a miliyan 2. Wannan abin ya ban sha'awa, ya bani mamaki. Kuma mutane sun waye, kuma musulmi sun fidda mu kunya. Irin yadda aka fito aka gwada tsana, irin maganganun da suke fitowa irin daga bakin irin su Baba Ciri, irin su Jerry Gana da makamantansu, irin su wannan a TY Danjuma, na kyama na kar a kusanci ma zaɓar musulmi. Amma aka zo musulmin nan ya ci har ya ba da tazara. Kenan muna iya hitowa takara mu musulmi, ko wani ya goyi ba mu ko bai ba, za mu ci zaɓe. Duk da mun rabu mu uku, amma kuma mu a cikin mu wani ya ci zaɓe. Abu na biyar, malamai su ne iyayenmu, malamai magada annaba, al'ulama warasatul anbiya, sun faɗakar da mu mu yi abin da Allah ya ce, saura mu bar wa Allah. Menene shi dai? Ga musulmi biyu sun fito musulmai, to dole mu gwada soyayyar mu a kansu. Malamai suka ba da shawara mai wannan zo dai, wasu suna suka su, sun zage su, sun ɓace su, amma mutane mafi yawa sun fahimci wannan abu, sun kuma yarda da shi. Aka zo aka yi wannan zaɓa. To, mutanen jihar Katsina, babu abin da zan ce da su sai dai in musu fatan alkhairi. Irin wannan gagarumin a goyon baya da suka zo suka bamu a jam'iyyar mu ta APC a jihar Katsina, wato wannan ya gwada ba don matsalar ma da aka tsinci kai ba, ga magana canjin kuɗi, ga maganar ƙarancin man fetur, Tsadar mai, amma mutane sun waye, sun gane ba 'yan takararmu suka kawo wannan abin ba, kamar yadda sauran jam'iyyu suka so su yi amfani da wannan damai su kawo wannan. To Allah cikin hukuncinsa mutane suka gane babu ɗan takarar APC da ke goyon bayan waɗannan abubuwa. Hasali mutum na farko da ya soki wannan magana canji shine Bola Ahmed Tinubu. Shi ya soki wannan abin, shi ya gwada bai sa wani abin, shi ya fara tunkarar shugaban Najeriya, ya ce talakawa za su sha wahala, bai goyon bayan wannan abin. Sannan ya ba da advert na tallan shi, ya faɗa ma duniya, ni idan na je na ci wannan zaɓen ba zan yarda da wannan tsari ba, zan bari a ci gaba da amsar kuɗaɗen nan duka har zuwa Disamba. Kaga wannan kyama ce. Sannan gwamnoninmu na APC suka gwada ba su yarda da wannan ba. Ƙarshe ma suka tafi, shugaban ƙasa ɗan jam'iyyar su ne, amma suka tafi suka kai shi kotu. To kaga wannan abu mutane sun waye, bai gwada an kyamaci jam'iyyar APC ba. Mutane sun fahimci jam'iyyar APC, sun fito sun zaɓe ta. So ina kira gare su, zaɓe mai zuwa 11 ga watan uku mai shigo wannan, ina roƙonsu, akwai bambanci ƙwarai tsakanin ɗan takarar APC Dikko Raɗa da sauran 'yan takarar. Duk mutum in yana tsoron Allah, ya san gaskiya, ya san me yake yi, ya san ba ɗaya suke ba, ya san ɗan takarar APC Dr. Dikko Umar Raɗa ya fi waɗannan mutanen cancanta a ko menene, a ilimin boko da na addini, a cancanta da kamala da duk abin da ake zato, kuma tested and trusted, ya yi an gani, sanda ya yi ne ma ya samu suna ɗan amana. So yana kira ga al'ummar jihar Katsina da su fito su zaɓi Dikko Raɗa, kasancewarsu ya fi saura cancanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.